Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sakamakon shiru da aka ji mu na kwana 2, hakan ya biyo bayan wata matsala ne. Dahuwar Mutum kashi na 32, idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Jabir mutumin kirki ne, idan har kika yi sa'a kika dace kika same shi a matsayin miji, to zan iya cewa kin dace. Da sauri Bilkisu ta ɗago kai tana kallon sa, kallon da take ma Aliyu yana nuna alamun ya aka Aliyu ya san haka. Murmushi Aliyu ya yi kafin ya ce, Jabir haifaffen birnin Kebbi a ƙaramar hukumar Zuru. Shi ɗan yaren Zuru ne daga ɓangaren mahaifiya har wajen mahaifinsa. Suna zaune ne a Federal Lowcost, birnin Kebbi. Ya yi karatunsa na firamare da kuma sakandare a Air Force Primary and Secondary School, birnin Kebbi. Daga nan kuma aka tura shi zuwa ƙasar Faransa, inda ya digirinsa na farko a ɓangaren kasuwanci. Yanzu haka yana bautar ƙasa a nan Zaria. Yana bautar ƙasar ne a Polytechnic ɓangaren part-time. Mahaifinsa kuwa babban ɗan kasuwa ne a ɓangaren kasuwancin zinari. Haka mahaifiyarsa ma sana'ar ta kenan. Shi ma Jabir kasuwancin da yake kenan, suna da ƙazamin kuɗi, amma duk da kuɗin da suke da shi bai hana Jabir samun tarbiyya mai kyau ba. Jabir ba shi da wani bad record idan kika cire girman kai da al'umma suke faɗin yana da shi. Ƙila kuma su ma ba su fahimce shi ba ne. Yana da yayyo guda biyu mata, ɗaya na aure a Lagos, ɗaya kuma tana aure a Jega. Idan har kika yi dacen samun Jabir a matsayin miji, zan taya ki murna kuma kin yi dace insha Allah. Daga haka Aliyu ya fice daga ɗakin hannayensa rungume akan kirjinsa. To ko da gari ya waye, Bilkisu da mamakin maganganun Aliyu ta tashi. Hakika ta yi matuƙar mamakin yadda Aliyu ya san Jabir ɗin sosai, ya san abubuwan Jabir ɗin wanda ita da kanta ma wasu ma bata san su ba. Babban abin da ya fi sanya ta farin ciki shine Jabir ya sami kyakkyawar shaida a wurin Aliyu. Yanzu babu abin da yake damunta illa kawai matsalar Sef ne kawai. Shi ma kuma sun samu fahimtar juna jiya da daddare. Ba komai ne ke saurin sanya Saifullahi fushi ba, amma kuma yana da saurin saukowa. Sosai safiyar yau ɗin ta yi matuƙar yi mata daɗi, gashi kuma yau ɗin babu lakca domin sun riga sun yi kwabarin test suke yi. Kamar kullum Natu da Bilal suna makaranta, daga ita sai mama a gidan. Bayan sun gama dukkanin aiki, yau damben shinkafa suka yi, gashi ya ji zogala da kuma kayan miya, musamman ma albasa. Don haka sai mama ce kawai ke ci, ita kuwa Bilkisu tana zaune tana duba wata first question paper. Don haka maganar tasu ta zama ta yi karanci. Mama ta fi mai da hankali akan fim ɗin da ake haskawa a tashar Arewa 24 mai suna Matar Mamman. A tare suka mayar da hankalinsu kan ƙofar da ake kwankwasawa, duk da cewa ba bakon abu bane a wajensu. Agogon hannunta Bilkisu ta kalla, ƙarfe 1:25. Yaya Ali ya ce zai kawo matar da zai aura, amma kuma sai kimanin ƙarfe 5 na yamma. Bude ƙofar ta yi, lokaci guda kuma suka haɗa idanu da dattijuwar matar wadda take sanye cikin wani tamfatsetsen leshi mai ruwan lemo wanda yake ɗauke da dishi-dishin fulawa mai ruwan madara. Daga wuyanta har ya zuwa hannayenta ba sai an faɗa maka cewa gwalagwalai ne take sanye da su ba. Bilkisu kuwa ɗaga kai ta tana ƙarewa matar kallo tun daga sama har zuwa ƙasa. Ita ma matar yayin da take ƙarewa Bilkisun kallo. Sannu da zuwa, Bilkisun ta faɗa, har zuwa wannan lokacin idanuwanta akan matar suke. Matar da ba za a kira ta fara ko kuma a kira ta baƙa ba, kuma doguwa ce sai dai tana da jiki. Hakan ya sanya tsayin ta yi mata kyau. Yau waɗiyata, tare suka haɗa idanu da Bilkisu, matar ta sakar wa Bilkisu murmushi. Lokaci ɗaya Bilkisu ta ga kamar ta taɓa ganin matar, amma a ina? Janyewa Bilkisu ta yi alamun matar ta shiga ciki, amma har ya zuwa yanzu Bilkisu tana tunanin a ina ne ta san matar, amma kuma ta kasa tunawa. Mama da ke zaune ita ma ta zuba wa matar idanu tana yi wa matar kallon sani, amma ta manta inda ta santa. Bismillah, mama ta yi maganar lokaci ɗaya kuma tana ƙawata fuskarta da murmushi. Ita ma baƙuwar murmushin ta yi a lokaci ɗaya kuma ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da suke cikin fala. Suna tsaka da gaisawa ne Bilkisu ta shigo falon hannunta ɗauke da tire wanda ta ɗauro ruwa a kai tare da maltina guda biyu ta ajiye a gaban matar. Tare da gaishe da matar, matar ta amsa gaisuwar ta ta fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan ta gama amsa gaisuwar ta ne, sannan matar ta ce, "Wagadiya ita Bilkisu hala." Da sauri ko Bilkisu ta ɗago da kanta domin ko sai yanzu ne ta gane wace ce, mahaifiyar Jabir ce, daga maganar ta ta gane cewa ita ce. Dalili kenan da ya sanya ta ɗagowa da sauri ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta guda biyu, da gudu ta bi koridan da zai sada ta da ɗakin su. Daga mama har baƙuwar dariya suka yi kafin suka sake sabuwar gaisuwa. Da kanta mama ta shiga kicin ɗin ta zubo mata dambu tare da ɗauko mata kunun aya da farfesu ta ajiye mata a gabanta. Ba tare da ta nuna baƙunta ba, matar ta fara cin abincin. Lokaci guda kuma kowa na bayyana wa kowa wane ne shi, duk da cewa baƙuwar ce ta fi yin hakan. A ɗaki kuwa Bilkisu Jebi ta kira, yana ɗaga wayar ta ya fara yi mata dariya, ya ce, "Mamsi ta shigo kenan." Baki Bilkisu ta tura tamkar Jabir ɗin yana kallonta, kafin daga bisani ta ce masa, "Baka kyauta min ba." A shagwaɓe ta yi maganar, Jabir ya amsa mata, "Da na me, my Billy, ba na shaida miki cewa za su zo ba, Amma ai sai ka shaida min cewa ga kuna a ƙofar gida, amma sai kai shiru abinka, ka sani ina ta tsare ta da ido. Dariya ya kuma yi abinsa sannan ya ce mata, kallon ƙurilla kika yi mata kenan. Tura baki Bilkisu ta kuma yi kamar tana gaban shi. Daga can ɓangaren sautin murmushinsa ne ya sake fita, ya doki dodon kunnenta, sannan daga bisani ta ji ya ce mata, sorry Bilina, ina so na gani ne ko za ki gane ta. Amma ya aka kika gane ita ce? Tare suka yi dariya kafin ta ce masa da ta yi magana mana. Suka kuma yin dariya mai sauti a tare. Jebi ɗin ne ya tambaye ta, kenan ba ma kama ko? Kuna yi mana, sai daga baya na ga hakan. Murmushi ya kuma yi sannan ya ce mata, to gazi nan za su shigo tare da Natu. Za ki fahimci abin da yasa na riƙe ta, ban bari sun shigo tare da mama ba. Ok, to shikenan ina jiranta. Na cire kuɗi baka faɗa min abin da zan yi da su ba. Ki aje su a wurinki, sannan ki duk abin da kike so da su, domin mallakin ki ne. Tab, 100K fa, me kake so na cewa mama? Dan Allah ka rufa min asiri, ba zan karɓa ba. To ki ba wani, wa zan ba? Ka jira in kama kuɗinka yanzu. Ba na son yawan magana guda ɗaya fa. Na ce miki naki ne, ki kawo min ATM ɗina kawai. Idan kika kawo min kuɗi, ranki zai ɓaci kuma ba zan karɓa ba. Yanayin yadda yake maganar ne ya tabbatar mata da cewa da gaske yake yi. Kafin ta bashi amsa, Natu ce ta shigo, bayan ta kuma zai ce cikin shiga ta alfarma. Doguwar rigar abaya mai ruwan toka wadda ta ji ado da duwatsu masu ɗaukar idanu. Fuskar ta zagaye da ɗan kwalin abayar, hannunta kuma riƙe da jaka ita ma mai ruwan toka. Hannunta kuma zobe ne na zinare da kuma warwaraye su ma na zinare. Kallo ɗaya ta yi mata ta gano dalilin Jabir da ya hana ta shigowa. Babu inda ta bar Jebi ɗin a kamanni, hatta yatsun ƙafarsu da kuma farcensu iri ɗaya ne. Bata taɓa ganin kamanni iri ɗaya ba irin na Jebi da kuma ƙanwarsa Zainab. Ita kuwa Zainab tasbihi kawai take wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin zuciyarta na yadda ya ƙaga halittar Bilkisu. Ta kasa gane tsakanin Bilkisu da Aminatu wa ya fi wani kyau. Bata taɓa ganin fari mai kyau ba wanda ba a ɓata shi da shafe-shafe ba irin na Bilkisu. Ita kuwa Aminatu tana nan jikinta ruwan madara. Sosai fatar nata ta tafi da zuciyar Zi. Fuska ɗauke da murmushi Bilkisu ta tako ta ƙaraso inda Zi take a tsaye tana kallon yadda Allah ya tsara halittarsa. Hannu ta riƙo mata tare da zaunar da ita a gefen katifarsu. Natu ta yi wa umarni da ta kawo mata abinci, lokaci ƙanƙani kuwa Natu ta cika gaban Zi da abinci da kuma kayan sha. Zi dai tamkar Jabir take har a ɗabi'a, ba ta da bakunta, lokaci ƙanƙani ta sake suka shiga fira da su da su Bilkisu. Ta yaba kyawun su Bilkisu ya fi cikin carbi a lokacin da suke zaune suna hira. Musamman ma da Nata ta fito daga wanka tana zaune tana shafa mai, ta yake cibas da gashin kanta ya baje a saman kafaɗarta. A hakan ma Nata ta ce wai Bilkisu ta fi ta gashi. Dole kuwa Bilkisu ta buɗe wa Zi kanta. Ai kuwa nan take ta ruɗe ta shiga santin gashin nasu, su kuma suka kama yi mata dariya. Da misalin ƙarfe 3 Maman Jebi ta nemi ganin Bilkisu saboda jirgin ƙarfe 4 za su bi zuwa birnin Kebbi. Dukawa Bilkisu ta yi a gabanta kanta a ƙasa, domin ko har ga Allah ji take kamar ta yi wa kanta rami ta nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wagga ɗiyatawa kunya a gare ta, cewar Maman Jebi ta faɗa a daidai lokacin da take lalaba hannun Bilkisu wanda yake cikin hijabi. Ta faɗa hakan haɗe da ɗora mata wata madaidaiciyar kwaba. Na gode, ta yi maganar cikin jin kunya. Mama kuwa turaren humra da kuma turaren wuta da dambun kaza ta bata. Su masu Bilkisun turaren humra da dambun kaza suka ba Zi. A kunyace Bilkisu ta raka su inda Jebi ya yi fakin ɗin motarsa. Duk yanda ya so su yi magana amma hakan bai samu ba, ta ƙi yarda domin rabin fuskar ta ma a rufe yake cikin hijabinta. A haka ta fakaici ido ta jefa masa ATM ɗinsa, shi kuwa dariya kawai yake yana tsokanar ta, amma ko ɗaya bata amsa mishi ba. Daga nan Nata Islamiyya ta wuce, ita kuma ta koma gida. Tare da mama suka buɗe ledar da zai ta shigo da ita, shadda ce a ciki da kakka, sarƙa da 'yan kunne wanda maman Jebi ta ce na mama ne, kayan kwalliya kuma na Bilkisu. Sun yi matuƙar mamakin ganin kayan sosai, musamman ma sarƙar da aka ba mama. Ko da aka yi sallar la'asar ma, zama suka yi hirar maman su Jebi, musamman ma irin yadda suke da sakewa ba su da baƙunta. Suna tsaka da firar ne sallamar Hajiya Kaka ta katse su. Bilkisu ce ta tafi ta ruta, hannunta ta riƙe suka shigo zuwa cikin falon, har ƙasa mama ta duka tana gaishe da ita. Hajiya Kaka ta amsa sannan ta ɗora da cewa daga gidan Hajiya Juma nake. Tunda aka sanya ranar Hassatu matan nan bata zo min murna ba, kamar wanda na kashe mata wani. Duk fa ƙawaye na sun zo ganin kayan nan kuma sun sanya albarka a ciki, amma san matar nan ita bata zo ganin kaya ba, kamar muna yaƙi da ita. Ta kai ƙarshen maganar tata tare da riƙe haɓa alamun mamaki. Hajiya, kar dai a ce tun daga layin dogo har gidan Hajiya Binta a ƙasa kika je, cewar Bilkisu, ta faɗa tana zuba mata ido. Me ta ce Binta? Siririn murmushi mama ta yi kafin ta ce mata cewa ta wai a ƙasa kika zo? To a me zan zo da? Haba Hajiya, ya haifa ya saya miki motar da za a riƙa kai ki unguwa. Taɓe baki ta yi, kin ji Binta da wani abin haushi, kashin jan kare, to dan ya saya min mota ne na iya tuƙin ne?
Hajiya, yaya ya ce a nemo miki direba, kika ce a'a, Ahmad ne zai riƙa kai ki. To ke Binta, banda abinki, yanda duniyar nan ta lalace, na kama fa haɗa baki ake yi da shi a cuce ka. Haka kawai ina zaman zamana a je a sai da ni. Daga Bilkisu har mama dariya suka yi, kafin daga bisani maman ta kuma cewa, to ai da shi Ahmad ɗin sai ya kawo ki. Wannan mai tsinannen yawon kamar macen da aka saki da sauransu, wannan da mace ne yawonsa ne zai sa a sake shi. Ni ko kin ganna nan tun da aka wanke ni aka kai ni gidan miji, ko yaji ban taɓa yi ba. To ba ku faɗa ne? Bilkisu ta tambaye ta tana murmushi. Muna yi mana, Hajiya Kaka ta bata amsa. Bilkisu ta kuma tambayar ta a karo na biyu. To soyayyar ce ta miki yawa ba kya yaji? Me ta ce Binta? Siririn murmushi mama ta yi. Kafin ta yi magana aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Bilkisu ce ta nufi ƙofar tare da buɗewa gami da tambayar waye. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Shaibu Umar daga Jamhuriyar Nijar ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Khadija AM ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Ashat ke da kwamen na uku a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shushu ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai wannan suna. Ma'azu ke da kwamen na biyar a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV a kan YouTube, ko kuma ku kasance da sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.
Ban yi riba ba, so shi kamar.